Billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A gaskiya yau ina cikin farin ciki domin gane ga shugabannin Hizba, kuma ga waɗannan yara da na zo na ziyarta, almajirai kusan su 230. To dama na yi alƙawarin insha Allah kowanne zai samu haftin da wando, kuma ingantacce, wanda yake ba tare da wani cewa an yi ha'inci ko wani abu ba. An sai yaduka masu kyau kuma an musu ɗinki masu kyau, ba don wani abu ba saboda na tuna lokacin kusan 1968, lokacin da aka kai ni ƙolantaka a nan Darai, watan kusan ƙaramar hukumar Jahun kenan. Bayan na zauna a Darai kuma na zauna a Gunka. Sannan tsarin lokacin da muke almajiranci ba irin wannan ba ne. A lokacin watan kowanne ƙolo ina da uwar gida wacce zai dinga mata rubutun sha, to ita kuma ta ɗau nauyin kwanansa. To a wannan lokaci, alhamdulillah, lokacin kusan bara tana cikin kima da mutunci. To wannan ita ne tunani na zo na ga irin halin da yaran suke ciki da kuma irin gudunmuwar da ku shugabannin Hizba kuke bawa da irin gudunmuwar da gwamnatin jihar Kano ta bayar. Allah ya saka mata da alheri. Kuma abubuwan da Abba yi, babu wani aiki a gwamnati da ya taɓa burge ni irin wannan, watan kula da waɗannan yara, saboda ba dan wani abu, shi kaɗai ya isa yi tawassuli, Allah ya masa gafara, ya masa afuwa ko da ya yi kurakurai. To shi yasa ina yaba masa ƙwarai da gaske, kuma ba dan wani abu ba, ya ci gaba da yin wannan abu. Kuma ina kiran sauran masu hannu da shuni su ci gaba da taimaka waɗannan almajirai, ba dan wani abu ba, su ne manyan gobe. Kuma shi da ɗa da dukiya aka ce babu wannan isan wannan zai mora sai Allah subhanahu wata'ala. Akwai yara da yawa, mu kanmu an haife mu amma ba iyayenmu ne suke moran mu kawai ba. To haka kuma mu ma yanzu ba wai 'ya'yan da muka haifa kawai muke mora ba, 'ya'yan al'umma. To shi yasa dukkan masu hannu da shuni su shigo cikin wannan sadakatul jariya yau 1 ga watan Ramadan. Alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wata'ala da ya nufe mu da aikata irin wannan aiki na alkhairi. Ina fatan kuma shugabannin Hizba, na zo na yaba muku, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya saka gwamnatin Kano da alheri a cikin wannan abubuwa da ake yi, saboda na zo ga shi duk ga katifunsu ga menene, kuma a ci gaba da kula da su. Wannan shi yasa muka zo domin mu ba da wannan kaya. Allah Ubangiji ya saka kowa da alkhairi. Yawwa, to suna, ya sunanka?
Biliya Salisu.
Kai kuma fa? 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 To.
A dinga faɗa yana ji. Sunanka?
Yawwa.
A madadin shugabanmu, kwamandan Hizba, mu kuma ƙarƙashin ACG Bayero, zan wakilce shi ga shugabanni na a gefe, za mu karɓi wannan kaya da ya kawo na yara mutum 230. In Allah ya yarda, ni nake kula da kayayyaki a store. Kowane yaro za mu ba shi kayansa a daidai lokacin da ya dace. Mun gama suka yi sallah, shugabanni suka zo zan presenting, kuma za mu kira kowa ɗaya da ɗaya a danƙa masa kayansa insha Allahu. Shi kuma mun sai masa addu'a, Allah ya cika masa burinsa, Allah ya raba shi da magabatansa lafiya. Ko da yaushe yana yawan shigowa nan, yana kula da yaran nan, yana gani. Allah ya sani ba muna yi don wani ba ne. Shi ya observing abin da yake faruwa, da yake zuwa yake taimakawa. Ya shi shigo da kansa, ya ba da gudunmawa, ba mu sani ba ma. Sai zauna da kaca aka ba shi labari. Allah Ubangiji ya cika masa burinsa. Mu kuma da muke kulawa da yaran nan, Allah ka shige mana gaba. Allah ka ba mu ikon sauke nauyin da aka ɗora mana. Dukkan wanda yake ba da gudunmawarsa, Allah ya biya shi, Allah ya biya shi. In Allah ya da wannan saƙo zai je ga inda aka tura mu.
In shugabanni suka zo za mu ƙarasa, za mu yi musu bayani, wanda yanzu ma mun riga mun kira ɗaya daga shi wakilin kwamanda, mun sanar da shi wanda kun yi magana da shi. Muna fatan Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah da wannan kaya kamar da muka faɗa zai je inda aka tura shi. Gwamnatin jihar Kano kuma Allah ya cika mata burinta, Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da aka ɗora mana. Muna godiya kwamanda, muna godiya kwamanda, muna godiya.
To, salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da salatul fati. Abin da yake nema wajen Ubangiji Allah ya cika masa burinsa.
Amin.
Iyaye da suka rasu Allah musu gafara.
Amin.
A lokacin wannan wata da muka shiga Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Allah ya biya mana buƙatunmu. Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin. Amin. Amin.
Eh? A'a, ni magana da nake so kuma ta magana sallah.
Kayan makaranta.
Me kuke yi ne ne? Ku tafi ku yi sallah.
Mohammed! Koma. Koma.
Za mu tsaya mu ga kowane yaro an kira sunan shi.
Ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu ya qayyum. Allah ya cika ma burinka. Za ku sa Allah.
Yana sallah za mu buga.
Kana ji?
Haka za ka gyara makaranta da lokaci sun buƙaci mutum biyar ko 10.
Kai! Wanda ya aure zo mu je masallaci. Mu tafi gaba da can.
Ai ba tafiya za mu. Za mu tsaya mu ga kowane yaro an kira sunan shi, tunda duk akwai sunansa.
A jiki ya bashi ba? Masha Allah. A suna can wajen sallah. Kowa ya shiga wajen sallah. Kowa ya je wajen sallah. Tafi can wajen sallah. Mohammed! Koma. Koma.
Za a jera su gaba ɗaya za.
Kai mu gida.